أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعين ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 8 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsira da amincin Allah tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 11 2019. Muke karatun littafin Bulugul Maram a wannan center ɗin na ga Islamic Center. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya dacar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, sannan ya nuna mana ƙarya ƙarya ne mu nisance ta. A jiya muna cikin babin nawaqidul wudu, abin da yake warware alwala. Muna ciki ba mu gama ba, lokaci muka tsaya. Yau ma za mu tashi wannan babin, za mu tashi hadisi na 72 a cikin babin nawaqidul wudu, abubuwan da suke warware alwala. Yace wa an Aisha ta radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyani. Rawahu Muslim wa allakahu al-Bukhari. Hadisi daga Aisha, Allah yarda da ita, take cewa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yana ambaton Allah ala kulli ahyani, akan kowanne hali da yake ciki, kowanne yanayi da yake ciki yana ambaton Allah. Yana karatun, masu tafsiri suka ce yana karanta Alkur'ani kowanne lokaci, ba sai an ce ko sai ya yi alwala ba, ko kuma ce dole ya kasance sai da alwala zai, a'a, yakan karanta Alkur'ani wani lokaci ba sai ya yi alwala ɗin ba. Saboda haka yin alwala lokacin da za ka karanta Alkur'ani wannan mustahabbi ne, ba wajibi ba. Shine Aisha radiyallahu anha take faɗa, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana karanta Alkur'ani ko yana ambaton Allah subhanahu wataala kowanne lokaci, a duk wani halin da yake ciki. To kuma wannan shi ya kamata mutum ya kasance, ka kasance kowane lokaci kana ambaton Allah subhanahu wataala, ya kasance kowane lokaci harshenka ya yi laushi da karanta Alkur'ani ko kuma zikirin Allah subhanahu wataala. Kowane lokaci ka ambaci Allah subhanahu wataala. Kana tafiya ne ko kana zaune, duk sai ka ambaci Allah subhanahu wataala. Don haka za ka yi ka ambaci Allah subhanahu wataala. Ya ce tana ta ce yana ambaton Allah subhanahu wataala kowane lokaci, duk wani yanayi da ya kasance. To kai ma kai ƙoƙari ka kasance kana ambaton Allah, ya kasance kana faɗan kalmomi kowane lokaci, harcen ka ya laushi da shi, domin sai ka samu in kai nasara ranar da za ka mutu ka furuta kalmar shahada. Ya kasance ayyukan da lokacin da kake na ƙarshenka su kasance masu kyau.
Amma fa duk abun da mutum ya saba, idan marasa kyau ne, lokacin da ya zo mutuwa in yi wasa ko in bai yi sa'a ba sai ya furuta su, ya kasance sai su kai shi mai wuta. Idan ko abubuwa ne na ƙwarai da yake faɗa, sai ya kasance Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ran shi yana mai ambaton Allah subhanahu ta'ala, sai ya sa shi cikin mutane wanda suke ambaton Allah gobe kiyama. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya rasu yana aikin hajji ko da harami a jikin shi, zai tashi ranar gobe kiyama yana mai aikin hajji, yana ambaton Allah. Saboda haka kai ƙoƙari ya kasance ayyukanka da kake yau da gobe kowane lokaci ya kasance ayyuka ne na ƙwarai, to sai ka ci nasara duniya da lahira. To amma idan mutum ya kasance ya saba da kalmomin da ba su da kyau, to in ba yi sa'a ba sai ya zo mutuwa ya zo ya dinga furuta wannan kalmomin. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba yake cewa an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam itajaba wa salla wa lam yatawadda, akhrajahu Daruqutni wa layyanahu. Hadisi daga Anas bin Malik, Allah yarda da shi, yake cewa lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi ƙaho, wa salla wa lam yatawadda, sannan sai sallah ko bai sake wani alwalan ba. Wannan yake nuna idan mutum ya yi ƙaho ba sai ya sake mai ba alwala inda yana da alwala shi. Don haka ƙaho baya karya alwala. Idan mutum ya yi shi kenan sai ya je ya yi sallar shi ko alwalan shi yana nan. Kamar yadda malam suke cewa wannan dalilin da yake nuna cewa asali idan jini ya fita daga cikin mutum to baya warware mishi mai alwala. Sai dai ce wal hadisu dalilun wa mukarrar li asli ala anna khuruj ad-dami min al-badan ghayr farjain la yanqudu al-wudu'a. Hadisi yana nuna cewa dalili ne kan cewa asali idan jini ya fito daga jikin mutum baya warware mishi alwala, sai dai ya fito mishi ta farjin shi, shine zai yi mai warware mishi alwala. Kamar yadda hadisi da muka karanta a jiya na wacce take istihada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata mai alaihal wudu, kuma li kulli salatin, ko ne sallah sai ta sake mai alwala. To amma in ba ta farjain ba ne jini ya fito, to alwalan mutu yana nan insha Allah. Hadisi na gaba yake cewa an Muawiyah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ainu wiqa'u sahi fa idha namat al-aynan istatlaka al-wiqa'u, rawahu Ahmad wa Tabarani wa zada wa man nama falyatawadda. Wa hadhihi ziyadatu fi hadha al-hadith inda Abi Dawud min hadisi Ali duna qawlihi istatlaka al-wiqa'u, wa fi kilal isnadaini da'fun. Yake cewa daga hadisi daga Muawiya Allah ya yarda da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ainanu wiqa'u sahi, ido shine abun da yake kare dubura, shine abun da yake gadin dubura kenan. Sai ce fa idza namatil ainan, idan idanuwa suka yi bacci, to istatlaqal wiqa'u, wannan tsaro din sai ya tafi, sai ya kunce.
Bi ma'ana wannan hadisi yana karanta da mu cewa idan mutum ya bacci, to baccin yana kawo sababin mutum zai iya hadasi bai sani ba. Misali, zai yi iska bai san cewa ya yi iskan ba. To sai ce duk mutumin da ya bacci, to a wannan wika ɗin, wannan tsaro da ya samu, an rasa shi. Don haka duk wanda ya bacci, kuma bacci mai nauyi, kamar da muka faɗa a karatunmu da ya shige, cewa idan bacci ya yi nauyi, to sai ka je ka sake mai alwala. Sai hadisi na gaba yake cewa li Abi Dawud aidan an Ibn Abbas radiyallahu anhu marfu'an: innamal wudu'u ala man nama muttaji'an, wa isnadu da'fun aidan. Hadisi daga Abi Dawud yake cewa daga an Ibn Abbas, daga na Abbas, Allah yarda da shi, ya ce innamal wudu'u ala man nama muttaji'an, cewa alwala yana kasancewa kan wanda ya mai bacci yana kwance. Idan mutum ya kwanta ya bacci, to in ya tashi je sake alwala shi, domin alwalan zai yi tawarware bai sani ba. Shi yasa sharadi idan mutum ya bacci bai san me yake aikatawa ba, don haka lokacin da ya tashi kuma sai sake mai alwala. Sai dai kamar da muka faɗa jiya, idan gyangyaɗi mutum ya yi kawai, to nan ba sai ya sake alwala ba. Sai hadisi na 75 yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ya'ti ahadukum ash-shaytan fi salati fayanfuku fi maq'adatihi fayukayyalu ilayhi annahu ahdatha wa lam yuhdith, fa idha wajada dhalika fala yansarif hatta yasma sautan aw yajida rihan. Akhrajahu Bazzar wa aslu fi sahihain min hadisi Abdullah bin Zaid, wa li Muslimin an Abi Hurairata radiyallahu anhu nahwahu. Hadisi daga Ibnu Abbasin, Allah ya yarda da shi, yake cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ce ahadukum shaytan, shaytan yana zuwa wa ɗayan ku fi salati, a cikin sallansa, fayanfuku fi maq'adatihi, sai ya hure a cikin wurin zamansa, fayukayyalu ilaihi, sai ya mishi ya ruɗa shi, ya sa mishi waswasi a cikin zuciyar shi kan cewa annahu ahadatha, cewa lalle shi ya yi hadasi, walam yuhdath, kuma bai hadasin ba. Sai ce fa idza wajada zalika, idan ya samu haka, fala yansarif, kar ya juya, kar ya bar sallar shi, ya ci gaba da sallar shi, sai da sharadi hatta yasma sautan, har sai ya ji sauti, aw yajida rihan, ko kuma ya ji wannan ya ji wari. Wato shaidan alkawari yayi cewa shi duk inda ya ga za ka je kai aiki na ƙwarai, to shi ƙoƙarin shi ne hana ka. Ya dawo manna'in lil khair, shi kullum alkhairi yake hanawa. To idan mutum ya zo sallah, sai zo hura mishi duburar shi, sai ji kamar ya yi iska ne, ya sa mishi waswasi a rai, ya dawo yana shakka, ya je yana ji kamar alwalar shi ta warware. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da mai magani haka, ya ce zai sa mishi waswasi cewa lalle shi ya mai hadasi, kuma bai hadasin ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa idza wajada zalika, idan ka samu haka ko ya samu haka, fala yansarif, kar ya juya ya bar sallan shi, kar ya yanke sallar shi, sai an samu hatta yasma sautan aw yajida rihan, dole sai ya samu mai sauti ko kuma ya ji wari To wannan kan in ya ji, to tabbas ne alwalar shi ta warware, ya tafi ya je ya sake sallah, ya sake alwala kai afwan. Amma in bai samu wannan ba, to ya ci gaba da mai sallar shi. Sai kuma ga mutumin da bai da lafiya, shi kuma ya yi tusa ya zai ko ya iska, sai mai ci gaba da sallar shi kenan. Kamar yadda malamai suka kawo wanda yake mai wanda baya iya riƙe fitsari, lokacin da ya alwala sau ɗaya shi kenan sai ya je sallar shi, ko da wani fitsarin kuma ya zo ba za a ce mishi ya sake je ya sake ba ya sake, domin aka saka shi aka zai kasance sallan ma bai zai yin ta ba. To musulunci yana da mai sauƙi. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah subhanahu wa ta'ala yana son mu da mai sauƙi. Don haka musulunci yana da sauƙi. Mutumin da bai da lafiya bai zai iya riƙe alwala ba, to in yi alwalan na farko shikenan, sauran sallah ya fi mishi. To haka wannan in ko wanda yake da lafiya ne, to kasancewa shaidan kullum abin da yake ƙoƙari shine lokacin da ka kabbara kana sallah, ya nemi duk hanyar da zai yi ya halakar da kai ya kasa, sai ce to sallan da yake gani kullum kana zuwa masallaci kana sahun gaba, kare ya dawo da kai masbuki, wanda ya dame wanda yake baya sahun baya, sai zo ya hura mutum duburar shi kuma ya sa mishi wasuwa, sai ya dana shakka. To in yi haka, idan har ya bi ya tafi ya fita ya je sake alwala, kaga ya ne ya ribance shi. Wataƙila kuma ya da yana sallah ya sa mishi wasu wasi ko yana ta tunani raka nawa ya samu da liman ne, nawa ne bai samu ba, kaga ya rikita mishi mai sallah shi kenan. Don haka in ka ji haka sai ka fita harkan shaidan ne yake ma wannan, sai dai idan mutum ya ji sauti na fitan iska ko kuma ya ji wari. Hadisi na gaba yake cewa walil Hakim an Abi Sa'id marfu'an idza ja'alukum ash-shaytan faqala innaka ahdathta falyaqul kadhabta. Wa akhrajahu Ibn Hibban kadhalika bilafzin falyaqul fi nafsihi. Yake cewa walil Hakim, daga Hakim, an Abi Sa'id, daga Abi Sa'id, ya ce hadisin marfu'i ne. Idza ja'alakum ash-shaytan, idan shaytan ya zo wa ɗayan ku, faqala innaka ahdasta, cewa lalle kai kai hadasi, to amsan da zai ba shaytan sai ya ce mishi falyaqul kazzabta, kai ƙarya. Bi ma'ana kenan ban yi hadasi ba. Idan shaidan ya ce ya zo ya ce maka kayi mai hadasi, ya zo ya sa ma mutu wasu wasu, to sai ka koma mai kan asali. Kamar yadda malaman usul suka ce al-yaqinu la yazalu bi shakk. Idan mutum yana da yaƙini to shakka baya kawar mishi da yaƙini. Tabbas kayi alwala, eh kayi alwala. To yanzu sai kana shakka kana da alwala ko baka da ita, kana da ita. Sai dai kana da abu tabbas wanda ya nuna eh baka da alwala yanzu shikenan. Don haka shaidai na zuwa mutum sai ya ce mishi me a hadasta kayi hadasi, to kai ka ce mishi falyakul kadzabta, ka ce mishi yayi ƙarya shi shaidan ne, kai da alwalanka. A wani lafazin ya ce falyakul fi nafsi, ya ce a cikin ransa cewa ƙarya ne kan cewa bai mai hadasi ba. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Za mu shiga babul ada'il qada'il haja, babi wanda yake magana kan laduban yadda mutum zai biya bukatarsa. Yace alhajatu kiyanatun an khurujil bawl wal ghaib. Abinda ake nufi haja kinaya ce ta yadda mutum Ko inda fitsari ko bayan gida zai fito. Idan mutum ya ce a fiqhu, idan suka ce alhajat au babu qada'ul haja, ana magana ne akan mai biyan buƙata. Mutum yana buƙata ya je bawali ko kawai bayan gida. Shi yasa ko a Hausa mutum bai zai ce ga inda zai je ba, ko sai dai ce zai je mai bayan gida. To haka a larabce ko kuma haka malaman fiqh su ma sai suka ce mai alhajatu. Ba za a ce maka babul ga'id au babul baul ba, sai ka ce babu qada'il haja, babin biyan buƙata. Yace wa huwa ma'khudhu min qawli sallallahu alaihi wasallam idza qada ahadukum li hajati. Yace an ɗauko haja daga cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko mafadi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayan ku ya tsugunna don biyan bukatarsa, sai ya ce a nan li hajati, bai ce li baulin aw li ga'idin ba. Ko kuma haka ya kamata mutum shi ma ya faɗa. Ko mafi yawanci yarurruka haka suke, ba za ka ji mutum zai ce ma gashi kai tsaye ga abun da zai ba. Kowanne yare za ka samu yadda suke saka yawan nan suna ɗin. Da haka sai ce babu qada'il haja, babin yadda za a biya buƙata. To wannan yana daga cikin abun da Yahuda suka tambayi sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuka ce ya koya muku komai hatta inda za ku biya buƙata, sai suka ce eh na'am. Ya ce ya umarce mu idan za mu yi biya buƙata kar mu fuskanci alƙibla ko mu bata mai baya. Yahudu har suna mamaki, sukan zuwa su tambayi sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulunci shi yasa shi ba abun da ya bari, komai sai ya zo ma bayani shi, ga yinda za ka yi shi, ga yinda za ka yi shi kuma ka samu lafiya da shi ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani alkhairin duniyan nan da ya gani face ya mai nuna al'ummarsa, kuma babu wani sharri wanda ya gani face nuna mai al'ummarsa. Don haka hatta biyan buƙata na dan adam ana gaya mishi ga yadda za ka je ka biya bukatarka, ga yadda za ka yi. Aka karantar da shi, aka sa babi guda, babi ne na mai biyan buƙata. To haka sai ce alhajatu an ɗauko a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya ce idza qada ahadukum li hajati, idan ɗayan ku ya tsugunna domin ya biya buƙatar shi. Haka wani wurin ya ce alkala, sai ce shi ma makuzu min qauli sallallahu alaihi wasallam idza dakala ahadukumul kala'a, idan ɗayan ku ya shiga mai bayan gida. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ringa kiran su da wanda ba asalin sunayen su ba. Domin a sakan ya sunayen su ne. Hadisi na farko wannan babi din shine cewa an Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakala al-kala'a wada'a khatamahu akhrajahu arba'a wa huwa ma'lum. Hadisi daga Anas bin Malik, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakala al-kala'a, idan zai shiga bayan gida, wada'a khatamahu, sai ya mai ajiye zoben shi, sai ya cire zoben ya ajiye shi. Don me yasa zai cire zoben shi? Akwai Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akai. Don Haka in zai shiga banɗaki sai ya cire shi ya ajiye shi, sai ya mai fito daga banɗaki ke sa shi. Wayansu malamai suka ce wannan shine dalilin da yasa malamai suke cewa idan abu akwai sunan Allah to baya halatta ka shiga da shi mai bayan gida. In akwai sunan Allah a ciki, bare ko ka ɗauki littafi ko Ƙur'ani ka shiga da shi. Don haka inda aka rubuta sunan Allah ma ba buƙata ka ɗauke shi ka shiga da shi mai bayan gida, domin wuri ne na najasa. Kuma ba buƙata samu sunan Allah subhanahu ta'ala mai wuri wanda bai da mai tsarki. Don haka wannan hadisi duk da ya ce wannan ma'alul hadisi ne wanda yake da illa, amma malamai suka ce da aka haɗa hadisan suna ƙarfafa sashinsu, wanda yake nuna cewa idan za ka shiga bayan gida to ka cire mai duk abun da yake da sunan Allah, kar ka shiga da shi cikin bayan gida. Hadisi na gaba yake cewa anhu radiyallahu anhu qala kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza dakala al-kala'a qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, akhrajahu sab'a. Hadisi daga Anas bin Malik, wannan shi ma hadisi ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance idza dakala al-kala'a, idan ya nufi in ya so shiga banɗaki, kafin ya shiga yake wannan addu'a, addu'an da yake shiga banɗaki kenan. Kala sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'ith. Ya Allah, ina neman tsarinka daga shaidanu maza da mata. Domin bayan gida wuri ne na mane tattaran aljannu, matattarar aljannu. Don haka ban ɗaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mai aljannu. Su suna so wuri ne wuri mai najasa ko wurin juji haka, bola, wurin zaman su kenan. Shi yasa ba suka ce an hana mutum ya je hau kan bola ya zauna ko ya dinga hawa kowane lokaci ko da tsakiyar rana. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai shiga banɗaki sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is. Ya Allah, yana neman tsarinka daga shaidanu maza da mata. Kuma malamai suka ce idan mutum ya shiga banɗaki, mala'ikun da suke gadinka to za su mai barka, ba za su shiga da kai banɗaki ba. Lokacin da ka shiga banɗaki to su za su tsaya su jira ka waje. To sai kai wannan addu'a, in kai wannan addu'an shine Allah sai ya kare ka daga wannan shaidanu. Da in ba ka shiga banɗaki to suna da iko a kanka, domin suna ganin ka kai baka ganin su, za su cutar da kai. Ba mala'ikun da suke lura da kai. Kun ga ɗan adam kenan, Allah subhanahu wataala ya karrama shi, kuma yadda shi walaqad karramna bani adam. Hakika Allah ya karrama ɗan adam. Kowanne mutum yana da mala'ikan da yake kula da shi, suna gane shi kowane lokaci. Kana da mala'ika wanda aka je shi musamman yana gadinka. To kaga wannan wajibi ne mutum mai gode wa Allah subhanahu wataala ya bauta mishi. Mala'iku suna lura da kai. Shi yasa yau idan mutum ya mutu, in ka kwantar da shi cikin mintuna kaɗan za ka ga kowane ƙwaro yana da ikon ya shiga hancin shi ko ya shiga bakin shi ya ta yawo a jikin shi. Amma inda rai ne yana wahala ka gansu sun shiga. Don me? Don akwai mala'ikun da suke mai kula da shi. To don haka sai mu gode wa Allah subhanahu wataala da ya saka mana wannan masu tsaro wanda sun fi duk wani mai tsaron duniya.
Su ne mala'iku suke lura da kai, suna gadin ka kowane lokaci, dare da rana, kana bacci ma suna kula da kai. To kaga abin da yake wajibi a kanka shine mai ka bauta Allah subhanahu wataala. Tunda har ya ɗauki mala'iku suna kula da kai, suna gadin ka, to ya kamata ka ji kunyan Allah subhanahu wataala ka ce za ka mishi sabo. Shi yasa mutanen kirki idan suka zo za su yi sabo sai su ji kunyan Allah subhanahu wataala su daina shi, su ji girman shi, su ga girman shi. Don haka sai ka kiyaye Allah subhanahu wataala. Don haka kuma sannan banɗaki duk lokacin da za ka shiga ka tabbatar ka addu'a kafin ka shiga. Matukar baka addu'a kake shigan banɗaki, to wata ran fa zai aljanu za su bugo ka kana shiga ciki. Shi yasa sau da yawa za ka ji mutum ya shiga banɗaki ka ji ya faɗi, a ce aljanu sun buge shi, wani ɓangaren shi ya shanye shi. To don lafiyanka ma kawai in za ka shiga banɗaki sai ka natsu ka yi addu'a kafin ka shiga. Wayansu malamai suka ce mutum zai akwai inda yake cewa bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is. Sai mutum ya ce bismillahi da sunan Allah, kamar yadda muka karanta a can babin baya kan cewa bismillah mustahabi ne, duk abin da mutum zai yi ya ce bismillahi. To wannan ma sai ka ce bismillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is kafin ka shiga banɗaki. Idan ba za ka iya ba ko da Hausa sai ka faɗa, ko da yaren da kake ji. In ba za ka iya Larabci ba sai ka faɗa da Hausa ko da yaren da ka iya. Ya Allah ina, sai ka ce bismillahi ya Allah ina neman tsari ka daga shaidanu maza da mata. Shi kenan sai ka shiga banɗakinka. Amma dai kar ka shiga banɗaki ba ka yi addu'a ba. Hadisi na gaba yake cewa an Anasin radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-kala'a fa ahmilu ana wa gulami nahwi idawatan min ma'in wa anazatan fa yastanji bil ma'i muttafaqun alayhi. Hadisi daga Anas bin Malik. Mun san cewa Anas bin Malik yana yaro aka kawo shi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mishi hidima. Ya kasance yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga banɗaki. Sai ce fa'amilu ana wa gulami nahwi, sai ni da wani yaro kamar ni sai mu ɗauki idawata min ma'in, sai mu ɗauki salka na ruwa, bi ma'ana abin da zai tsarki da shi, ko mu ce buta wanda yanzu shi muka fi sani. Sai ya riƙe mishi ya kawo mishi. Sai ya ce wa ana zatan, kuma da mai sanda, shine anaza. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana da sanda wanda yake riƙe ta. Sannan kuma malamai suka ce a wannan babin yana amfani da wannan sandar lokacin da zai biya bukatan shi a wuri wanda ya kasance ba wuri ne buɗaɗɗe, babu wani itace da zai je buya ba ko dutse, kamar yadda muka san ƙasashen su sahara ne, ba za ka samu itace wataƙila ko wani ciyawan da mutum zai je buya ba a baya ba. To wannan sandan in su ma suka ce yana kafa ta, sannan sai samu wani abun da zai sa shamaki tsakanin shi wanda ba za a yi hangan shi ba. Don haramun ne mutum ya bar al'auran shi mai wani ya gani. To sai kasance yana saka wannan sandan iya kafa ta, sai samo abu ya saka, sai kasance shamaki tsakanin shi da mutane. Ba wanda zai iya ganin shi sai dai ya hango wannan shamaki da ya sa tsakanin shi da mutane.
To haka sai ya ce nan yana ɗauka mishi butan shi ko salka na ruwa, sannan kuma da itace ne ko so afwan sanda kai, sai ce fa yastanji bil ma, sannan sai tsarki da ruwa. To me yasa ake kawo mana wannan labaruka ne? Ana kawo su ne domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya aikata a gare mu ilimi ne, in ma ya kasance sunna ko Allahumma sai dai ya kasance mai abu ne na al'adan shi sai a ce ba sunna ba. To kaga wannan kuma inda mutum zai ibada, domin tsarki mutum bai da tsarki mai bai da mai ibada ne. Sai aka kawo aka ce ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi yasa ake ruwaito hatta yanda yake wanka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma matayen sai su zo su ce ga yanda yake wanka ne, domin kai ka san yadda ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wanka. Kuma haka sai ya tafi da sahabbai duk abin da zai yi su gani ko kuwa su ga ga yanda yake aikata, domin kai ma ka zo ka yi shi yanda shari'a ta faɗa. To shi yasa ake ruwaito wannan hadisin a kawo a gaya mana domin mu mu san da za mu yi tsarki. A nan dai hadisin yana gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan riƙe abun da zai tsarki da shi, sannan idan wuri ne wanda yake buɗaɗɗe zai samu wani abun da zai sami shamaki tsakanin shi da mutane bara hango shi ba. Shi yasa ba daidai ba ne a musulunci mutum ya kasance ya je ya tsugunna a fili ko yana ganin shi, misali yana fitsari. Amma yanzu mutane mu wannan ba matsalan su ba, musamman samari. To ana tafiya kan hanya mutum ya yi tsaya yana fitsari, wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Ka nisanci mutane lokacin da za ka mai biya bukatanka, ya kasance ka buya da mutane ba za su ganka ba. Domin akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ya wuce su kaburbura, sai ce ɗaya na mishi azaba don me? Don yana tafiya yana annamimanci, mai gulma ne shi, duk inda ya tafi gulma yake mutane, haɗa wannan da ya haɗa wannan da wancan, shine aikin shi kawai. Sannan nan kuwa ya ce la yastatiru, idan yayi fitsari, wasu malamai suka ce baya jiran fitsarin shi ya kare yayi tsarki, ko kuma baya suturta al'auran shi, ko ina ya samu zai tsuguna ya fitsari, ana ganin shi ba ganin shi wannan ba damuwan shi ba ne, shi dai kawai tsuguna ya fitsari. To wannan ba karantarwar musulunci ba ne, sai dai dabba ne yake wannan. Amma mutum da aka baka hankali, to kar ka je ka tsuguna tsakiyar mutane ko akan titi ko ana ganin ka kana fitsari, sai ka kamu inda za ka je ka ɓuya ka je ka biya buƙatar ka. Kuma ya kasance a gida kake ko a wani gida, misali kana garinku ne ko ba garinku ba. Haramcin da aka ce dai haramun wani ya ga al'auranka, duk duniya inda ka je haramun ne. Don lokaci za ka ga mutum idan ya fita ya tafi wani guri daban, sai je dinga duk abin da ya ga dama. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance kai, duk inda ka je sai ka ji tsoron Allah, ka kiyaye shi. Don haka duk inda mutum ya kasance, to in zai biya buƙata to ya ƙoƙari mai ya samu abun, ya tanadi abun da zai tsarki da shi na farko. Sannan na biyu kuma ya nemi inda mai zai ɓuyar wa mutane, kar a gan shi lokacin da yake biyan buƙatar shi. Ya je ya ɓuya kar wani ya ganka kana tsugunne yana ganin al'auranka. Ko kuma inda suke yi mutum zai wanka kama a makaranci ko abokanai suna iya su je su yi wanka ma wuri guda.
Wannan duk ba halatta. Dole ne mutum ya kiyaye. Da haka wannan hadisi sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance dan zai shiga ban ɗaki, sai Anas yake cewa fa ahmilu ana wa gulamu nahwi, ni da wani yaro sai mu ɗauka mishi idawatan min ma'in, salkana ruwa, bi ma'ana buta kenan da zai tsarki da shi, wa ana za kuma ka da itacen da yake kafa ta domin ya suturta tsakanin shi da mutane, fa yastanji bil ma, sannan ya tsarki da mai ruwa. Muttafaqun alaihi. Sai hadisi na gaba yake cewa wa anil Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khudhil idawata fantalaqa hatta tawara anni faqada hajatahu. Muttafaqun alaihi. Daga Mugira bin Shu'ba, Allah ya yarda da shi, yake cewa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini khudhil idawata, ka ɗauki wannan salkar. Fantalaka, sai ya tafi, hatta tawara anni, sai tafi har sai da nisa da ni, ya rabu da ni. Faqada hajatahu, sai biya mai bukatarsa. Kaga mai da muka fara kenan, mutum bai zai biya buƙatar shi ba kusa kusa da wani, sai ka tafi can nesa. Ko kamar yadda ake tafiya, matafiya suke a zuwa tsaya a soka da mota, kowa sai tafi ɓangaren shi. Ba wai kai da abokinka kana tsugune kuna fitsari kuna magana ba, kuna hira. Wannan kan baya halatta. Kuma aka ce idan ka zo kana biyan bukatanka, idan kai magana ma lokacin da za ka biya buƙata, mala'iku suna mai matsawa daga gare ka, za su juya su baka baya. Lokacin da ka fara magana za su juya su kalle ka. Sannan idan suka kalle ka, in suka ga al'auranka, to za su tsine maka. Saboda haka kaga idan mutum yana magana kenan zai jawo mala'iku su gan shi ko su mai tsine mishi. Don haka sai a kiyaye lokacin da mutum yake biyan buƙata, to sai ya nisanci waye mutane, ko kuma dukkan ku za ku biya buƙata, to kowa ya samu mai inda zai ya tsaya ya biya bukatarsa. Don haka hadisi ya ce fantalaka ta tawara anni, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi sai da ya rabu da ni, fa qada hajatahu, sai ya biya mai bukatarsa, ya tafi can nesa ya je biya bukatarsa, bai tsaya a kusa da shi ba. Don haka sai ka nisanci mai mutane lokacin za ka biya buƙata. Hadisi na gaba yake cewa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqul la'inain alladhi yatakalla fi tariqin nas aw zillahum, rawahu Muslim. Daga Abi Hurairah, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqul la'inain, ku kiyaye ko ku ji tsoron wurare guda biyu da za a lance ka. Wurare guda biyu ka nisance su inda za a lance ka. Sai ce alladhi yatakhalla fi tariqin nas. Na farkon shine wanda zai je tsugunna a tsakiyar hanyar mutane musu mai bayan gida, sai samu kan hanya sai tsugunna ya bayan gidan shi. Aw fi zillihim aw zillahum, ko kuma mai inuwansu, inda mutane suke zama su huta, sai mutum zai tsuguna ya bayan gida. To wayannan duka mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya kiyaye su, domin mutum ya tsugunna ya bayan gida akan hanyar mutane, duk wanda ya zo ya ji zai wuce, misali watakila ko ya taka ko ya ji wari, to wani zai tsine ya ce Allah tsine wanda ya kashi. To kaga mutum ya jawa kanshi mai tsinuwa.
Tsinuwa kwa shine Allah ya nesatar da mutum daga mai ramar Allah subhanahu wataala. To za ka yarda mutane su ringa ma addu'a cewa Allah ya nesatar da kai daga ramarsa? Aw zillahum, ko inda mutane suka saba suke zama, sai ka zo mutum ya zai tsugunna ya zai musu bayan gida wuri. Kai ko duk wani wuri, abun wurin da mutane suke amfani da shi, ba daidai ba ne mutum ya zo ya tsuguna ya musu mai bayan gida a wuri. Sai ka je inda ba za ka cutar da komai ba. Kaga kai la darara wala dira, baka cutar ba, baka cutar da kowa ba, ba cuce ka ba. Don haka kar ka cutar da kowa. Idan za ka yi bayan gida ma ya kasance mutane suna jin warin wuri, to sai ka nisance su, ka tafi can nesa inda ba za su ji warin bayan gidanka ba. To kaga mu yanzu mutane mafi yawanci ba su damu da haka ba. Yanzu misali mutum zai zo ya shiga bayan gida. So da yawa za ka zo ka shiga bayan gida, musamman ya kasance na mutane da yawa ne. Sai ka ga mutum ya san cewa nan an yi shi don bawali ne, don fitsari, sai zai tsuguna ya zai bayan gida wuri. Ya kama hanyar shi kuma ya tafi, ba damuwan shi ba ne. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ko kuma ya tsuguna ya bayan gidan, bai zai iya samun ruwa wanda zai sa ya tafiyar da wannan bayan gidan nashi, sai ya bari. To kaga in mutum ya haka bai kyauta kan shi ba. Don kai wasa ko bayan gidan wani ya zo ya gani yana leƙawa sai ce Allah ya tsine wanda ya bayan gidan nan. Ka kai ka jawo kanka. To amma yadda aka tsara a buri, sai ka zo ka biya bukatan ka, sannan kuma ka gyara shi, kar ka lalata shi. To amma mu nan kam a al'adar mu mafi yawanci sai ka ga mutum bai damu ba. Zai iya zuwa ya biya bukatan shi, bai damu da wani wanda zai zo bayan shi ba. Shi zai samu wuri yana da kyau, shi ya ɓata shi, wannan ba damuwan shi ba ne. To haka lalle mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da zaka biya buƙatar ka, to ka kiyayi mai wurin da za ka je ka yi alance ka a tsine maka, sai ka kiyaye wannan wurin. Kar ka kuskura kai a wurin hanyar mutane, kan hanya, kai ko kusa da hanyar ne, idan zai dinga cutar da mutane, duk wanda zai wuce zai ji wari, to ka nisanci hanyar, ka tafi can nesa inda ba za ji warin ba. Ko kuma inuwansu inda mutane suke zama, ko kuma duk wani wurin da mutane za su yi amfani da shi, to ka nisance shi ya fi. Don haka sai mu kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga yana karantar da mu yadda mai za mu biya buƙatar mu. Duk inda za ka yi aka nuna maka ga inda za ka biya buƙatar ka. Don haka sai mu kiyaye. Musamman al'adar mu ne ɓata bayan gida. Mutum ya zai ɓata bayan gidan nan ba damuwan shi ba, shi dai kawai ya biya buƙatarsa kawai shine damuwan shi. Me zai biyo baya wannan ba damuwan shi ba ne, wannan ya rage ga wanda zai zo daga bayan shi. Hadisi na gaba yake cewa wa zada Abu Dawud an Mu'adh radiyallahu anhu wal mawarida wa lafzuhu ittaqul la'inain thalatha al baraza fil mawaridi wal qariyati tariq waz zilli. Yace Abu Dawud ya ƙara a hadisin Mu'adh, Allah ya yarda sai ya ƙara da wal mawarida, sai ce a nan ittaqul mala'in salasa, ku kiyaye wurare guda uku wanda za mu tsine muku. Shine na farko ya ce mai albaraza Fil mawaridi, mutum ya bayan gida a wajen ruwa wanda yake tsaye ko ruwan da mutane suke amfani da shi. Ka zo ka samu tafki, mutum sai zai tsuguna a bakin shi, sai zai tsuguna ya zai bayan gida. Wataƙila wani kuwa zai zo ya ɗibi ruwan ne da shi yake sha ko yake wanka da shi, sai zai samu bayan gidan, sai zai tsine maka. To shi ma mutum sai ya kiyaye shi. Ruwa wanda ake amfani da shi sai ka kiyaye. Sannan ya ce wa ƙari'ati ɗariq, haka kuma da tsakiyar hanya. Kar ka zo ka tsuguna tsakiyar hanya ka zo kai bayan gida. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana nan. Sai ce wa zilli, kuma haka da mai inuwa. Inuwa mutane suna zama wurin, to kar ka zo ka tsuguna ka musu mai bayan gida a wurin. Don haka mutum ya kiyaye wayannan guraren. Sannan a can hadisin ya ce guda biyu, a nan kuma ya ce guda uku. Sai malamin suke cewa wani wuri yakan faɗi gwargwadon abun da mai ake buƙata ko tambayan da aka mishi. A can ya ce guda biyu, a nan kuma sai aka ƙara mai guda uku. Kenan dai almuhim shine kasancewa duk inda za ka je ka yi bayan gida ya cutar da mutane, to ka kiyaye shi. A musulunci ba a bukatan ka je ka cutar da wani, kai me kai abun da baka cutar da kowa ba, kuma kowa ya ji mai daɗi da kai. Domin kana cutar da mutane, to zai kasance mutane ko suna mai ƙinka. Sannan wali Ahmad an ibn Abbasin aw naqil ma'i. Ahmad kuma yake cewa daga Abbas ya ce ko kuma mai gefe ruwa ko cikin ruwa, sai mutum zai samu mai ruwa sai zai tsuguna ya bayan gida ciki. To shi ma mutum ya mai kiyaye shi. Hadisi na gaba yake cewa akraja Tabarani annahyu an qada'il haja tahta al-ashjar al-muthmira wa dhaffati an-nahr al-jari min hadith Ibn Umar bi sanadin da'if. Yake cewa daga Tabarani ya fito da wannan hadisi na hani akan mutum ya biya buƙata a ƙarƙashin itacen da yake mai haihuwa. Itace wanda mutane suke cire ‘ya'yan shi suna ci ko suna sha, to kar ka zo ka tsuguna a ƙarƙashin wannan itacen kai mai bayan gida, shi ma sai mutum ya kiyaye shi. Kaga a can aka ce inuwa kai ko, to yanzu ko aka ce ma da mai itace wanda yake mai ‘ya'ya, to shi ma kar ka zo ka tsuguna, kar wani yanzu yana buƙata yana shawa ya cire ɗan itacen ya zo ya samu mai kayi bayan gida a wuri. Sannan ya ce wa daffatin nahar jari, da kuma gefe ruwa wanda yake gudu, ka zo ka samu a gefe ruwa sai ka zo ka tsuguna kai bayan gida. Ka gani a gefe ne zai zo na wuri bare tafi ba. To wani zai kuma yana buƙatar ruwa zai samu kaya bayan gida a wurin, to sai mai tsine maka, sai ka kiyaye. Ko mutum ya kiyaye wayannan guraren. Ka kiyaye wurin da duk wurin da za ka cutar da mutane don biyan buƙata, to wajibi ne mutum ya nisance shi, ya je ya tsuguna wurin da bai zai cutar da kowa ba. To wannan shine abun da ake buƙatar musulmi ya yi. Za mu tsaya nan gan cewa lokaci ya yi. Abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abun da muka faɗa da kuskure Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Malam, ga ruwa.